Ina Habu Garzali? Ina Habu yake?
Baya nan, ya je wani waje.
To abin da zan faɗa da ya dakatare shi ka gaya masa. Abu ne ya shafe ka, ya shafe shi, kuma ya shafi iyayenku. Na gama duk wani shiri da zan yi da wani yunkuri da wani ƙoƙari nawa, aure zan yi, zan aure yarinya yar shekara 13 zuwa 14.
Dindindin.
Ka daina, daina.
Wai take Take ne in ba suna magana, in ya faɗi magana mai ƙwari shi ne ake mata take.
Mahaifinka ne.
Abin duk da ake so a yi na game da aure daga farko, tsakiya zuwa ƙarshe na kammala. Yanzu ɗaurin aure ya rage kurum, a ɗaura aure a kamun amarya. Daga ran da aka ce amarya ta shigo cikin gidan nan, Garzali da kai da Habu, to fa kun yi bai bai da wannan gida, haihata haihata, ba ku ba shigo a cikin wannan gida, don ba zan ka ƙanƙanuwar yarinya cikin wannan gidan ba ku danga giggimla a gabanta ba, zan yi ba.
Haba dan Allah baba.
Allah kuwa.
Yanzu a ce ba kau da mu ba, sannan ka ce wai rana tsaka wai aure. Haba da Allah da annabi, haba da Allah.
Ba kuɗi na bane ko lokacin da za a auro iyayen ku nawa ka bani? Ku ɗara za ka yi min?
A'a yaya, ba na son irin wannan. Ki bar yaran nan su sakata su bararraje su
To saboda Allah, saboda annabi. Na aure baba.
Hade. Takura ta yi yawa. Babu ci a gidan nan, babu sha, babu sutura, sabulun wanka na wanki duk sai dai dangin mu su taimako mana. Har wannan kwararrababban abin ya taimako mana wai yanzu wai zai auro budurwa.
Kuma akwai ba babu ba.
Da akwai ga yara ba a musu aure ba. To ki bar su su faɗi abin da su ɓarje duk wani bakin ciki.
Ke kike ɗaurewa yaran nan gindin su ci mutunci na, ke kike jingina min tsani a gadon baya na su hausi min fitsara. Ki kiyaye ni zan ci mutuncin ki. Abinda na faɗa gidana ne nan na shin faɗa, in kunne ya ci jiki ya tsira, ba ku ba shiga gidana an ka amarya. In kuna son wani abu to ku turo yara ƙanana ko ku leƙo ta katanga ku gaya tsofaffin iyayen ku.
Iyayen sun san kai ne za ka aure ta?
Kamar yaya?
Ba mai yiwuwa ba ne. Ba yanda za a yi mu gama cin wahalar ka, babu cin ka babu shan ka a gidan nan, sai dai yan uwa mu su riƙa tattarowa ana kawo mana. Ka ce wani wai za ka aure yarinya ka kata.
Ni na gama magana.
Ni har kallon sa nake, har kallon sa nake.
Hayaki da na
Kuma daga kwanciya kan cinye sai ki nemi ki bacci?
Kogo hayaki.
Ai ban amince ki kwanta kan cinyata ba sai dan kalaman da na zaunar da ke nake son gaya miki shi isa. Saratu Saratutuwa, Allah sarki.
Tuwon girma nama.
Wato magana ce da ni da ke nake son mu yi ta muhimmiya.
Sani ce masa falak.
Kuma maganar nan za ta amfane mu gaba ɗaya ni da ke.
Sani ce masa falak.
Wai ni shin kin san dai cewar ni mahaifiyarki ce?
Haka ne.
Kuma duk duniya baki da kamanni. Dan ni na tsuguna na haife ki. Kuma ba zan faɗi abu ko kuma in ce ki yi abu bisa cewar wai abin nan zai cuce ki ba.
Haka ne.
Kuma duk ɗan halak zai bi umarnin iyayensa.
To faɗin mana umma ne miki.
Bisa cewar bai saɓa wa dokar Ubangiji ba.
Haka ne.
Saratu. Allah ya miki albarka.
Amin.
Wani abu na hango mana wanda za mu ƙaru. Saratu. So nake in haɗa ki aure da Alhaji Mati na garin nan.
Eh?
Alhaji Mati dai da kika sani, ɗan dattijo mana mai fara'a.
Na ga tsoho ne kuma bayan haka ko tafiya baya iya yi.
Yo a tsufa take? Ai al'amarin aure ba a tsufantaka yake ba. Abinda tsohon zai yi miki yaron matashi mai ji da ƙuruciya ba zai iya ba. Tsohon nan fa yana da kuɗi. Kuma bayan magana kuɗin nan mai mutunci ne, yana girmama ni. Yana girmama mahaifinki kafin ya rasu. Saratu, abin da nake so ki fahimta shi. Ke kika ce zaki biyayya gare ni. Ba zan tura ki inda zaki halaka ko ki wulaƙanta ba Saratu. Ƴata ce ke fa, ba fa ƴan riko ba. Ki san da wannan ko?
Shikenan. Na san ba za ki taɓa yin abin da zai cutar da ni ba.
Alhamdulillah, kin faranta min zuciyata, to Allah ya miki albarka da kika biyayya da ni. Allah Ubangiji isa muna raye za a yi bikin nan naki da ke da Alhaji Mati na nan ƙauyen namu. Ai ba komai, alheri ne Allah yadda.
An ci haladi haladi na. To tunda kin amince, kin ga kajin nan da kwaso guda biyu ki kai a danne mana a yanka mana ki mana farfesu.
Ki da ma so a taɓa kaza?
A yau da amma duk mai kiwo ai baya so a taba mai kayansa, amma yau sakamakon amince wannan da kika yi da shawarar da na ba da, a danne mana guda biyu a je a yanka mana a yi mana farfesu.
Ina kuke?
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.